Jama'a masu sauraron mu a cikin filin Afirka Mu Farka, mu ne muku barka da sake kasancewa tare da ku a cikin sabon shirin namu na yau a cikin wannan tasha ta mai albarka ta Hausar mu TV. Hakika mu ne muku sallama irin ta addinin Musulunci, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. To jama'a, a yau dai muna 20 ga watan Rabiul Sani, hijirar biyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na da shekara 1447, wacce ta daidai da 12 ga watan 10 shekara ta 2025. To kamar yadda muka saba a duk mako makon ranar Lahadi, muna kawo muku wannan shiri tare da ɗan gwagwarmayar nan, masanin siyasar Afirka da ma duniya baki ɗaya, Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka, mai kishi tare da jihadin ganin ƙasar Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka rankwasakon baki ɗaya sun fita daga cikin halin ƙaƙa na kayi na rashin cikakken 'yancin kai daga Turawan mulkin mallaka. Wannan ƙasa har kullum yake gwagwarmaya domin ci gaban ƙasarsa da ma Afirka baki ɗaya, ba don komai ba sai don ganin komai ya tafi yadda ya dace ba tare da an biya shi ko sisin kwabo ba. Wannan gwagwarmaya ana ta yin ta ba dare ba rana. To masu sauraro, kamar yadda muka sani dai, filin Afirka Farka fili ne dai na fashin bakin siyasar Afirka, musamman ma ƙasashen AES, wani lokacin da ma ƙasashen duniya, tare da wayar da kan al'umma bisa siyasa, hatta ta fannin addini ma, duk dai a ƙoƙarin Alhaji Bubakar na ganin shugabanni da kuma al'ummar ƙasashen Afirka duk mun farka domin gujewa sharrin Turawan mulkin mallaka. To a yau dai Alhaji Bubakar ya kwane filin da fashin baki na gida da na ƙetare kamar yadda za ku ji, inda ya koro batutuwa da dama, musamman ma dangance da yaƙin social media da yake neman mamaye ƙasashen AES, Nijar, Mali, Burkina. A don haka dole mu farka da barcin da muke, a cewar Alhaji Bubakar. Haka zalika a ƙasashen AES akwai masu zagon ƙasa da suke neman su kawo cikas a game da wannan tafiya da kuma jagorancin shugaban ƙasa, shugaba jamhuriya Janar Darme Abdulrahman Tchiani. Alhaji Bubakar ya ba da amsar tambayoyin mabiya daga sassan Najeriya da sassan Nijar da wajen ƙasar, kamar yadda za ku ji a cikin filin Afirkan Farka na yau. Haka zalika ya gangara siyasar Gabas ta Tsakiya, inda ya ɗan taɓo kaɗan daga ciki batun tsagaita wuta tsakanin Isra'ilawa da ƙasar Palestine. Shin zai ɗore? Alhaji Bubakar ya yi mana fashin baki akan wannan al'amari, inda ya ja kunne ya kira akan alƙunutu tana nan tana aiki akan ƙasar Faransa. Don haka a ci gaba da roƙon Allah domin ya kawo kwanciyar hankali mai ɗorewa a ƙasar mu ta Nijar da ma ƙasashen AES, kai har ma da ƙasashen Afirka. Masu sauraro, sai ku gyara zama ku biyo mu a sannan hankali domin sauraron fashin bakin siyasar AES da ta duniya daga bakin Alhaji Bubakar Musa Garba daga ƙasar Amurka. Fatan mu ne har kullum Ubangiji mai kowa mai komai, mahaliccin ni da kai, da ya tishe mu alkhairi ya kuma yi mana gamdakatar a koda yaushe a cikin al'amuran mu na yau da kullum. Da wannan zance a yi sauraro lafiya. Alhaji Bubakar, gare ka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, ‘yan uwa waɗanda suke bibiyar mu a bisa kan wannan kafa ta mu ta Hausar mu TV, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan Al'umma TV Niger, ko wanda suke bibiyar mu a bisa kan kafa ta Ahalin Riyadus Salihin, ko Tuspurle Niger, ko Difa Studio, ko sauran kafafe na sada zumunta, wanda lokaci zuwa lokaci in dama ta ba da, in mun ga waɗansu muhimman al'amura sun bujuro, muke hutuwa mu fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. To a yau muna rana ta Lahadi wadda ta dace da 20 na Rabiu Sani, hijirar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam 1447, wanda shine daidai da 12 na Oktobar 2025. To yau muna rana ta Lahadi wadda muke kawowa kowane sati hili na Afirka Mafarka. Afirka Mafarka hili ne na fashin baki na siyasa ta gida ko ta waje. Kamar yadda kuka sani, duniya tana cikin rikita-rikita, duniya tana cikin rigingimu iri-iri. Gabas ta Tsakiya ba lahiya, Amerika ba lahiya, Europe ba lahiya, Afirka ba lahiya, a ko ina tashin hankali. Fitintunu ga sanan ta ga ko ina. To kuma a yanzu kamar yadda muke gani yanzu, ababen da duka suna nan suna sakewa, ɗan abu kalilan ne Zai sa kawai sai ka gani wata ƙasa ta tashi daga aiki. To amma mutane ba su ganewa har yanzu, musamman 'yan Afirka, ko in wani abu iya faruwa a duniya, sai ka gani shi ɗan Afirka iya gani wannan abun bai shahe shi ba. Yanzu kamar wannan yaƙe-yaƙe da muke gani, kawai gani muke ba su shahe mu ba. Kamar yanzu yaƙi na Isra'ila da ita da Palestine, 'yan Afirka diya suna gani bai shahe su ba. Ko Rasha da ita da NATO suna gani bai shahe su ba. To wannan yaƙe-yaƙe duka sun shahe mu mu Afirka. Kuma musamman a yanzu yaƙi ne ake yi na media, yaƙi ne c'est une guerre médiatique, kamar yaƙi ne na labaru, na yaɗa labaru. Yanda aka cika a bisa kamfani na labari, to in baka yi hankali a yaƙin ma sai an cika, yaƙin bindigan ma sai an cika. Saboda yanzu ana nema ne a kamar a yi convaincre duniya da kamar a ce kai wata ƙasa ga abin da yake faruwa, ai kaza, ko ana cin zarafin mutanenta, ko kaza ko kaza ko kaza. To shikenan. To yanzu daga media ta ɗau zahi, an fara yaɗa ababe labari na ƙarya, to sai ka gani a bisa kan labarin ƙarya ne duk aka je aka mamaye Iraq, aka je aka mamaye Siri, aka je aka mamaye Libi, duka a bisa kan labarai ne. Kafin a je musu da hari na yaƙi na soji, to sai an ci su da yaƙi na midiya, na yanar gizo, na yaɗa labari cewa aga abin da yake ma 'yan ƙasar shi, diktatar ne, iya kashe 'yan ƙasar shi, ko babu incin jarida, ko babu incin haɗin albarkacin baki, kamar yanzu yadda muke gani ake ta mu a cikin ƙasashenmu na IAS. Yaƙi ne na cacar baki ake yi, yaƙi ne na kafafen sada zumunta, shine yanzu ake ta yi. To Isra'ila yanzu kun ga yaƙin da ake yi da ita da Palestine, su da suka gane yaƙin media, media ce yanzu take nan ga cinsu da yaƙi. Ai a can da Isra'ila tana ta kashe Falastinawa, amma duniya bata damu ba, musamman ƙasashen Turai ba su damu ba, da ƙasashen Amerika ba su damu ba. Amma yanzu da social media ta yawa, kamar TikTok, kamar Facebook, kamar YouTube, to yanzu da suka gani wannan ababe su ne suke nan suke kawo musu cikas. Netanyahu, ko ka ce shedan Yahu, Bunyaminu shedan Yahu, an ce Benjamin kin shine Biniya, da Hausa yake ce Biniya shine Benjamin. To Binyamin shedan Yahu yanzu da ya gane, sai ya tattaro ministrorin shi duka satin wannan, ya musu jawabi na cewa kun gane, sai mun sake salo. Yanzu ana nan ana cin mu bisa kan yaƙi na midiya, wanda midiyan wannan shine yake nan yanzu yake so ka musu cikas su Isra'ila, musamman a nan Amerika. Matasa na Amerika, 'yan campus, kamar ɗalibai, students wanda suke na jami'a, jami'o'i da dama yanzu suna nan suna zanga-zanga da sauransu a game da irin abin da Isra'ila take kashin gilla take ma Falasɗinawa. To wannan ababe ya sa yanzu shedan Yahu iya nan ga ɗaukan matakai, iya so a rihe TikTok a nan Isra'ila, iya so a rihe shahi na X shi ma duka, iya so ya controlling kinsu. Kenan iya so ya controlling kin waɗannan social media da su X, X shine na Elon Musk, ko ka ce Twitter, kuma hallo da wancan TikTok, TikTok shi kuma na China ne. To ya zai yi wannan? Sai a travers le lobby, wannan lobby kin da gare shi, lobby juif da gare shi anan shine AIPAC. Kenan zai ba 'yan Congress kuɗi ne da yawa yanda za a yi sansure kin ma TikTok kin, a yi sansure kin ta, ta China ce. Don haka shi kuma X wannan na Elon Musk ne, da Facebook. To wayannan duka su ne yanzu ya ce zai yi amfani yanzu ya samu yanda zai raunana su, saboda a nan ne ake mishi ɓanna yanzu, saboda a nan ne ake yada irin kisan gillan da ake ma 'yan Palestine, a gwada gidaje ga sunan sun roshe. Da a talabijin ne, in a ce kamar su wani irin wannan les médias traditionnels ne, ka ɗauka kamar su wani CNN, su wani wannan MSNBC da Fox News da sauransu. In anan ne America, kamar waɗannan su ne manya-manya, CNN, MNBC da NBC da Fox News. To waɗannan su ne les médias waɗanda suke da girma a nan Amurka. Ko ka ɗauka su wani Al Jazeera, Al Jazeera daman tasu ce, tunda Qatar tasu ce, Qatar tasu ce. Sunan kawai Al Jazeera tana can ne, amma labaran da duka Al Jazeera take yadawa labarai ne waɗanda duka Amurka da Isra'ila suke controlling kinshi, su suke da faɗa a ji. To kun gani, to wannan shine. To shi kuma daman haraka ta communication, in aka ɗauka communication, c'est le quatrième pouvoir d'un État. A cikin duka iko, to communication iya da rawar takawa. Waɗansu ma sun ɗauke shi ma su ce kai shine ma wannan na biyu arme na duk wata État hakan gakwa, makami na duk wata gwamnati kwa. In aka ci ku da yaƙi a bisa kan communication, to an gama da ku. C'est très important, abu ne mai muhimmanci sosai harkar communication. To yanzu an bar mu baya da yawa Afirka a matsayi na communication, yanda za mu yi mu riƙa contrôler kin yawanci social media da irin yanda ake kai mu hare-hare. Yanzu kun gani, yanzu a cikin Sahel yaƙi ne ake musu na social media. Za a ɗauko abubuwa na hare-hare na 'yan ta'adda, a ce kullum 'yan ta'adda suna kashe mutane, sun kashe sojoji 100, sun kashe sojoji 300, 200, ko kuma a ce a'a, su waɗannan gwamnati na IS suna nan suna kashe 'yan ƙasar su, suna nan. In yanzu an kashe 'yan ta'adda, su ce a'a, 'yan ƙasa ne, ai population civile ne ake kashewa, an kashe kaza, a yi image diya sai a yayyaɗa saman social media. Saboda mi? Saboda irin waɗannan 'yan Human Rights Watch su gani su ce a ai gashi nan ana exaction a guri kaza a cikin IS, voila voila, bari a je ai poursuivre kinsu da wani waye kaza kaza. Kun gani? To wannan shine irin abubuwan yanzu yaƙi da ya kamata yanzu mu yi ɗamara sosai, kalmi wasa. Wannan yaƙi na social media, wannan guerre médiatique nan da ake mun, babban babban yaƙi ne, saboda wannan yaƙi ne wanda ba ƙaramin yaƙi ba ne, yaƙi na social media. To shi yasa shaidan Yahoo ya tara ministrorin shi a wannan satin, ya ce to kun gani, duk inda akwai wani media ya kamata a ce muna da 'yan think tank kinmu da sauransu waɗanda za su riƙa zuwa suna shiga cikin wannan media kin wannan, suna ganin abin da yake faruwa, kuma su ma suna contrecarrer kin duk wani coup da za a riƙa yi, suna yi bakin gwalgwado. Ya je har Conseil de sécurité a saman shi dan a ja hankali. Eh, ce za mu zuba kuɗi duk abin da ya kamata a bisa kan wannan fanni na social media kin wannan, sai mun zuba kuɗi tukuru dan a yi wannan yaƙi. Saboda yanzu shi yasa yanzu gashi nan sakakin da suka yi, yanzu gashi duniya ta san gashi nan an yi commettre kin genocide na Gaza, saboda ga mutane na ana gani an ragwargwaza gidajensu, an shahe mutane, genocide ne gashi nan mondial visuel, mutane suna gani a cikin talabijin ana watsa shi. A da kwa ba wani journalist da ya isa ya tafi Israel, ya je ya tafi can, ya je ya ɗauki wani reportage a game da abin da ake ma Palestinian, babu, shekaru da suka huce. To amma yanzu da social media, mutum da ɗan telefon kin shi ne zai ɗauka kawai sur le champ, à l'instant même iya ɗauka, déjà ya hau saman social media, an ga abin da ya faru. Ba yiwa ba yanda zaka yi, tuni ya tafi. To haka ne yanzu yasa Amurka suka gane abin da ke faruwa a Isra'ila. A da Amurka diya ba su gane ba, amma yanzu Amurka diya ils sont contre donc les sionistes, ils sont contre les sionistes, irin wannan massacre da suke yi, irin yadda suke kishin gilla, suke kashe Palestinian. Yanzu Amurka diya matasa sun tsane su, sun tsani Netanyahu, ba sa son ganin shi a nan Amurka. To yanzu wannan abin ya tada mishi hankali, ya ce waɗannan matasan waɗannan suna nan suna mai ɓanna, kamar wanda wani matashi da aka kashe kwanakin wancan a nan Amurka, na muku zancen shi, wanda ake cewa Charlie Kirk. Wannan Charlie Kirk kin diya suka ce Isra'ila su suka kashe shi, suka ce shaidan Yahu da hannun shi shi ya kashe shi. Har ya fito kare kanshi, ya ce a waye shi, ba shi ba ne, wala ai mutumin shi ne ma ya ma ya invite kin shi Isra'il, yayi waye waye kaza kaza kaza. To matashi ne wanda duka yan campus suna bin shi, suna bin duk wani abu da yake a bisa kan social media. Iya da des millions et des millions de views, yanda ake kallon shi, yanda ake bibiye shi. To wannan shine dan in kwatanta muku cewa haraka ta wannan gashi da suna yaƙi na gashi da suna na sadarwa babban yaƙi ne ba ƙarami ba. Yaƙi na cacar baki wanda ake da sauransu. To da shi ne yanzu Turawa, horon shi yanzu ta turo duka soldakinta. In kuka gani saman Facebook ne, saman duka wani le platform ne ke sasuwa, bisa kan TikTok ne da wani YouTube da wani me, za ku gani France tana ta abubuwa da yawa wanda za ta gani ta samu ta raba kan AES. Yanzu kun ga maganganu iri-iri kwanakin wannan da ne ta ji, wanda aka yi ta turo mini a game da abin da yake faruwa cikin ƙasashen AES, ko Mali ko Burkina ko Niger. A voilà voilà, mu mun mu gane ya abu, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Don to wayannan duka c'est les soldats na abin ne na Macron, duka su ne na saman yanar gizo, duk ya turo su daga ciki da baƙaƙen fata da fararen fata. Haka ne ake yi, waɗansu a ruɗa su, wanda suke ƙananan ƙwalluwa ne a ruɗa su. To kun gani yanzu kamar abin ne ya wannan satin ababen da aka yi ta turo mini, wanda na ɗan yi fashin baki ma a game da shi a cikin kafa ta Ahalin Riyadu Salihin, na janyo hankalin mutane su kiyaye, saboda an yi ta yawo da wasu des informations na cewa a Niger ana nan ana shirya a tsara élection, wai hal gashi da suna a kusan présidence akwai wani gida, wata villa, a nan ake gamuwa, mamburkin CNSP a nan suke zawa su gamu, a zo a haɗu, ana nan ana shirye-shirye, ana nema a tsara zaɓe. Wai daga cikin 'yan mamburkin CNSP sai aka samu waɗansu guda biyu suka fito suka ce a waye waye, ai ba za ta sabu ba, ba za a yi ba, waye waye. Aka yi ta yayyaɗa shi dan da platform wanda na yi ta gani, wanda da yawa makiya ne, waɗansu daga cikinsu 'yan siyasa ne, Waɗansu daga cikinsu mutane ne waɗanda masu neman su raba kan al'umma a cikin Nijar. To dole ne irin waɗannan mutane, wannan kamar menace ne a cikin tahiya na ita wannan revolution da ake yi. Kamar shi duk labari in ka ji, kamar yadda ya zo bisa kan control kin shi labari, ko ya za a yi labari, ko a musulunce labari ana bashi muhimmanci. Shine Allah subhanahu wata'ala yake ce a cikin Qur'ani: wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila rasul walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbitunahu minhum. Ha, kenan duk lokacin da kuka ji wani al'amari, ko na farantawa ko na bakantawa, shine wa iza ja'ahum amrun min al-amni. Amni shine wani na ni'ima ko na faranta rai ko na wani mi a awul khawfi adha'u bi, ko kuma mai ba da tsoro ko abun ban tsoro, kai in ta'adda sun kashe kaza, an yi wane ne, sun kashe mutum 1000, sun kashe mutum 100, sun kashe mutum kaza, ai yan ta'adda sun kai hari a guri kaza. Wannan shine ake cewa min al khawfi, kamar abin da zai hargitsa jama'a, abin da zai tada ma mutane hankali. Ba haka ba kawai kowane labari zaka gani ka ɗauka ka watsa bisa kan social media, baka je baka yi bincike da ake cewa fatabayyanu, baka yi fatabayyanu ba, kawai kana ji kawai an watsa wani abu cikin wani page sai ka ɗauko. A'a, a lokacin da ka ji wannan labari ka je ka samu waɗanda ya dace a kide durwa, ka kai musu wannan question kin su diba su gani, wai wannan abin haka ne, mun ji ana cewa kaza kaza. Kafin ka ɗauke shi kai ka yaɗa, kai ta yaɗa ko ina, kamar kana yaɗa fasadi ne, bai kamata ba. To shine sai Allah subhanahu wata'ala ce walau radduhu ila rasuli, inda sun maida shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kenan wannan ana zance zamanin sahabbai. Ha, wa ila ulil amri minhum, ko kuma ulil amri su ne wanda ake cewa ulil amru, shine waɗanda suke da al'amari a hannunsu kamar shugabanni. Kamar a yanzu in ka ji wani abu, ulil amri su ne suwa yan CNSP, sai ka tambaya, ko mamburkin CNSP sai ka tambaya, kai mu mun ji wa'ansu abubuwa kaza kaza, an ce kaza kaza, haka ne? A ba haka ba ne, wallahi wannan sai dai rumor, wannan magana kuma da ta dai kote ba haka ba ne. Shine wa ila ulil amri minhum. Ha, sai Allah ya ce la'alimahu allazina yastanbitunahum minhum, sai a musu tambihin wannan abin da suke neman sanin labarin. To sai Allah subhanahu wata'ala ce to ku sani fa, in ba dan rahamar Ubangiji ba da ta tabbata sakamakon manzan Allah sallallahu alaihi wasallam iya tare da ku, ya ce to da diyawa daga cikin ku sun bi shedan, lattaba'atumu shaytanu lattaba'atumu shaytana illa qalila. Shine Allah ce walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu, ha, sai ya ce lattaba'atumu shaytana illa qalila. Kenan in ba dan rahama ta Ubangiji ba sakamakon manzan Allah iya tare da sahabbai, wannan da sahabbai ake kuma, amma wannan aya ce a buɗe take ila yawmil qiyama. Ai na ce muku akwai ya des versets qui sont ouverts jusqu'à la fin des temps, ya des versets qui sont fermés. Kamar akwai ayoyi wanda kamar ku gafarce ni, wata ran sai in sa muku wannan kin, sai in mance, in tsammani ina cikin wata kafa can ta yan Niger, wannan kuma kafa ce duk duniya ce take ji, wanda suke jin Hausa. To shine sai Allah ce in ba dan manzon Allah iya tare da ku ba, ya ce to da yawa daga cikin ku da sun hwada sun bi shedan. To dan haka kenan mu kiyaye duk lokacin da muka ji wa'ansu labarai wanda ba mu da tabbashin shi, to mu je mu tambayi ulul amru, su ne waɗanda suke magabatanmu, shugabanni, mu tambaye su wannan abin da muka ji ana faɗi haka ne? To kun gani, wannan shine abin da Allah ma ya faɗi mumu a game da wannan zance ne ake na communication kenan. Ka gane Qur'ani komai akwai a cikin ta, sai dai tana kawai baka gane ba menene ake magana a cikin ayal. To wannan aya ce wadda ta shahi duk wani abu na labari, communication, information. In ka samu information kin, in ka samu labarin, avant de le divulguer, kamar ka huddo shi ka maida shi public, to ka je ka ƙara yin bincike yaya wannan al'amarin yake. Mun ji an ce kaza, mun ji an ce kaza a ƙasashen IS, an ce waye, kamar yadda aka yi ta gaya mu le Niger et les moyens faibles, waye, an ce kaza kaza, ko an ce a Mali an yi kaza, a Niger ba a yi ba kaza, wanda kaga duka waɗannan ana inondé kin social media da waɗannan information kin dan a raba kan AES. To shi yasa sai ne ta jan kan da yawa daga cikin 'yan Niger waɗanda wallahi diya 'yan gwagwarmaya ne, amma ba su sani ba irin yanda ake yaƙi na social media, ba san yanda ko da bayani za ka yi in ka fito, to akwai ababe wanda sai ka yi taka tsantsan a faɗin su. Akwai wata ran in ce muku waɗansu maganganu a dunkule nake ba ku su, lokacin a fasa muku baƙin bai zo ba, in lokacin fashin baƙin ya zo sai a yi fashin baƙin. Kuma a kullum ina ce muku ban na son shiga matsala wadda ta shahi sauran ƙasashe na IS kamar Mali ko Burkina, abin da yake faruwa a can ba dan ban sani ba ne, Wallahi na san ababe diya da suke faruwa a cikin waɗannan ƙasashe, amma sai na tabbatar muku cewa Niger muna bisa kan tafarki mai kyau. Niger muna da stabilité. Sosai ko muke da stabilité a Niger. Muna da stabilité politique, muna da stabilité économique a yanzu. Duk da kuke gani wasu ce a ai ba a salaire ko ba a kaza, wallahi ya hi lokacin da wannan shekarun da suka huce na siyasa da aka yi, wanda aka hambare mulkin wancan da aka hambare. A situation kin da muke ta shekara 2, in ka ɗauki yanzu a bisa kan tsarin da waɗannan bayin Allah suke tahiya, tsari ne na kiman Niger, tsari ne na nema ma Niger incin kanta, kuma muna bisa kan turba mai kyau. To amma sai ake nema a wawantar da waɗansu a cikin tahiyar da ake. Ana nema a wawantar da su. Ana nema a wawantar da su. Ko lokacin wai da shugaban ƙasa ya yi tahiya, ya yi zagayen wannan, ya shiga ƙasashen AES kin ne ya dawo, a wai an kiraye shi ne wai. Wai wanga président kin Mali Assimi Goïta kira shi tunda shine président kin AES. Donc vraiment wai wa'anda a rubuce rubuce ko ake yi a saman Facebook ko. Saboda ba a yarda ba da Niger a cikin tahiyar, ana ga Niger tana manafintar waye wa'annan ƙasashen, babu kunya babu tsoron Allah. Kai ka san wannan tsari ne. To amma akwai wanda za su yi imani da wannan maganar. Kenan dole mu sai mun huto mun waye ma mutane kai. Saboda abu ne wanda ni an yi ta turo mini, wa'ansu sai su samu tashi hankali kai. Wallahi Alhaji Bubakar, ga wani test da na samu na aka turo mini, da Allah karanta ka gani. Wa'annan ku da kuke da kamar kuna da dan kusanci da 'yan CNSP kin nan, ko mu tunda mu ni yanzu aka gani ma za su yi mini ma kawai, mu ne 'yan CNSP kin ma. Nace na ɗauka mu ne 'yan CNSP, saboda CNSP sun zo zan su tsirar da Niger daga cikin ƙalubale. Ni ma ina cikin yaƙin tsirar da Niger ne, nemo kiman Niger kenan. Ni dan CNSP ne tunda ina neman kima ta Niger, 'yan CNSP suna neman kima ta Niger. Duk abin da ka faɗa ka faɗa, kai ka sani. Saboda haka ne ake dan a yaudare ka. Ni da na shiga wannan yaƙi babu irin yaudarar da ban gani ba. To ku kun ce kaza, wa damu da kuma abin da kuke wasan ma kuna yi, ku kuka sani, ku shafa makan ku lahiya. Mutanen wannan ba inda za su tafi, wallahi diya haka za su kira ni. Wannan wane ka riƙe mutuncinka, ku shafa ma kanku lahiya, wane ne kaza kaza kaza. Nace ni buku gane abuna, ina yi saboda Niger ne. Kuma Niger na ga ta ɗauki tafarki, wallahi Allah, na neman incin kai, ta ɗauki tafarki na neman mutunci da kima. To shi yasa kullun maholkin da nake, Allah kawo waɗanda za su hudda Nijar daga cikin kangi. Yau ga Allah ya kawo waɗanda za su hudda Nijar daga cikin kangi. Ai lokacin tahiyar mu ne, a lokacin da ya kamata mu tashi ne haikan mu taya su, mu kawo musu shawara ta gari. Duk abin da muka ga zai cutar da su mu gaya musu, duk abin da muka gani kuma zai gyara su mu ce eh, wannan abu wallahi mu yaba, mu ƙarfafa musu gwiwa su yi shi. Wannan ni ita ce alƙiblata, nema ma ƙasar mu kima, nema ma ƙasar mu daraja. Wannan shine sa mu cikin wannan gwagwarmaya. To an yi ta yin irin waɗannan maganganu. Sai na ce a'a, shugaban ƙasa ya tahi ne ziyara dai ta sada zumunta, kuma hallo a bisa kan abin da ya shahi tsaro, abin da ya shahi tsaro ya kai shi. Ya tahi ya ga duka abubuwa wanda za su yi. Akwai ababen na tsaro ne wanda ba wanda yanda za a yi a huto a gaya muku menene za a je a tanta. Abin tsaro ne, yaƙi ɗan yaudara ne, saboda yanda ake kai mu hare-hare ko ina. Mali kun gani kwanakin waɗannan duka da suka huce, dai citerne ake zuwa a ƙona 'yan ta'adda, kuma su je su ɗauki bidiyo. Kuma daga cikin 'yan Malin akwai waɗanda sun shiga cikin wannan kwangilar ta Horanshi, wanda kullum su za su riƙa yaɗa ga abin da yake faruwa. 'Yan ta'adda sun tafi can, kai ne sun tafi wane ne ba frontière kin Senegal da Mali, frontière kin Mauritanie da Mali, frontière kin Cote d'Ivoire da Mali, ga Tinzawa tana a can, ga kaza ga kaza, ababen sun yawa. Amma kuma 'yan Malin an riga da yawa an rarraba kansu, 'yan Horanshi ga côté kin malumai, ga côté kin Horanshi, ga côté kin tsahin 'yan siyasa, ga côté kin abubuwan sun yawa. A Niger wallahi muna da stability fiye da sauran waɗannan ƙasashe, alhamdulillahi. Kowanne, saboda kowanne waɗannan 'yan ƙasa, kowa akwai ƙalubale kin da yake fuskanta. Duka kowanne akwai ƙalubalen shi da yake fuskanta. To kenan wannan shine tahiya ce ta rangadi da shugaban ƙasa ya saboda tsaro, ya je ya gani ina aka kwana a harkar tsaro, voilà voilà abin da za su tantamna su ga abin da za su yi magani. Kuma an ɗora runduna ta wannan 5,000 na sojoji, kuma headquarter kinsu a Niger ne. Kenan waɗansu ababe da za a yi dole na tsaro ne, kenan zai tahi, za su tahi don ka su je su ce to kakane kakane yanzu waɗannan abubuwan namu na tsaro ga yanda za mu yi wannan, su tsakanin su ne, harkar tsaro ce ta soji. Don ka daga nan kuma ya tsaya Burkina, da ya zo Burkina, ya bar Burkina, me yayi? Washe gari straight directement ya tahi ina? Il était parti à Tillabéri. Ya tahi Tillabéri. Duka ba nan ba ne zone des trois frontières. Kenan ya yi zone des trois frontières ne, ya je supervision ne, ya je ga aiki.
Sur le terrain, qu'est-ce qui se passe? Kuma ya je galvaniser kin su waɗannan troupes namu, ya je ƙara musu ƙarfin gwiwa, ya yaba musu abin da suke yi, kuma ya ce musu fa ƙalubale bai ƙare mu ba, kuma ya ƙara jaddada musu fa wannan yaƙi ne muke na rai da rai, yaƙi ne na neman ƙimar ƙasar mu. To don haka mu tashi mu ƙara kama jikin mu. Waɗannan su ne ai wanda 'yan opération da muke, kuna ganin su Almahaou, Niyya, yanda suke ƙoƙari, su opération Garkuwa, Farautar Bishiya, na Lewa Dole, ga su nan duka opération gare mu, kuma kowane opération suna aiki haikan. Sojojinmu, ina jinjina muku sojojin Nijar. Babu wani guri a Nijar, wani territoire inda ɗan ta'adda ya ɗauka. Ka gaya mini da kuke ba da information kuke Nijar maillon faible YY, ku gaya mini a Nijar wani territoire ne wanda ɗan ta'adda ya je ya sansani? Babu shi. Shugaban ƙasa a tsaye yake. Waɗannan mamburkin na CNSP, Salifou Mody a tsaye yake bisa kan harkar tsaro. Sallau Barmu a tsaye yake. Premier Minister iya aiki ba Allah, daga United Nations General Assembly da ya fito ina yayi, ya wace ya wace ta yi ba Allah, ko huta bai ba. Ya zo ya ƙare, ya tafi Agadas, aka je aka yi kirsale na sada zumunta tsakanin ƴan uwanmu manoma da makiyaya. Kun ga yadda culture mu take, yanda haɗin kan ƴan Nijar yake. To shine waɗansu bassa so sai an ka baraka a cikin ƙasar mu. Insha Allah ba zai faru ba. Bayin Allah suna addu'a dare da rana, malamai suna addu'a dare da rana, alƙunuta a ci gaba da yin ta. Yanzu kun ga sakamakon alƙunutu, kun ga yanzu Macron, yanzu wannan Lecornu, wa'annan gashi da suna nan shedan Lecornu, ai kun san mai ƙaho kenan, shine Lecornu. To wannan Sebastien Lecornu yake ko menene Lecornu, ai kun ji ai an ce shedan ai iya da ƙaho ko, to shine mai kahon wannan shedan kin wannan. Kun gani kwana nawa yi, 48 yi a bisa kan karaga ta Premier Minister, da kanshi ya resign, da kanshi ya step down, saboda alƙunutu ba za ta bar shi bai zamana. Macron ya je ya jawo waɗanda ba zai iya ba kai labari, bai iya kai labari. Kuma ku san da Allah iya tare da mu. Waɗannan rundunoni na sojoji, in ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ba, ba yanda za a yi su fita su bar Nijar. Muka tashi 'yan Nijar kwanmu da kwalkwatanmu, yara da manya, tsofaffi da matasa. Na tahiya mai ni hadda ni da kaina daga nan da aka yi kudeta. Kusan mu da gaske muke, saboda kishin ƙasa muke yin shi, kuma duk wanda muka gani iya son ƙasa za mu tashi mi. Da aka ce za a kai ma Nijar hari, wallahi ban barci sai da sahiya, haka ido na ga sahiya. Kuma sai da na ɗauki jirgi ana ta kan sai lekin biye kina, amma sai da na tafi escadrille da kaina, sai da na tafi escadrille na ga abin da ke faruwa escadrille. To wannan gwagwarmaya tun da aka ce fir, aka ce daram, an tafi da waɗanda muke gani za su kai ƙasar mu cikin halaka, muka ce to shikenan, yanzu ya kamata mu shigo. On va entrer dans la danse. Donc muka shigo cikin wannan taka rawa a cikin wannan tahiya da ake. Donc voilà. To wannan kun gani abubuwan da suke faruwa, yaƙi har yanzu bai kare mu ba. Yaƙi har yanzu, a yanzu ne ake cikin wannan yaƙin. Ina gaya muku, musamman yaƙin media, yaƙi na gashi da suna bisa kan les réseaux sociaux da sauransu. Kullum in ka buɗe kana gani yanda ake nema a yi ternir kin image kin CNSP, a ce an ce kaza, a ce an ce kaza. Kuma duk lokacin da za a kawo wani abu na tsari na ci gaba, sai kaga waɗansu sun zo sun kalubalanci abin da aka faɗi. Saboda me? To wannan shine irin ababen da muke jan hankalin mutane su kula. Ƙasarmu tana bisa kan turba mai kyau na ci gaba. Kenan mu kama da kyau, mu haɗa kanmu. Ba abin da zai ba mu nasara sai haɗin kai. Yanda haɗin kan wannan kun gani da aka yi kudeta shine ba mu nasara. Wallahi wannan rundunoni suka tahi, kuma hallo da ƙarfin gwiwa da Mali da Burkina suka ba mu, da lokacin da CEDEAO za ta kama hari, kuma da 'yan ƙasa sun haɗa kansu. In dai muka haɗa kanmu, babu wani wanda ya isa ya zo ci galaba a gare mu. Duk ƙasashen da kuka ga sun ci galaba a révolution suka samu nasara, haɗin kai ya kai su ganin. To amma yanzu tunda nasaru sun ga sun gaza komi, yanzu shine ils cherchent à nous diviser, suna nema su raba kanmu. Ils cherchent coûte que coûte su yi diviser kin 'yan Niger. To za su yi, kuma alhamdulillah abin da yasa yawanci 'yan boko su ne dama suka yi kaɗan a Niger, wanda suke wani kurce-kurcen su. Ba za ka gansu ba sun hau bisa kan wani YouTube ko bisa kan wani TikTok ko wani misi wani conférence ko su wani abu. Rien, 'yan boko mu. Kawai sai shirma wannan kawai na Facebook, a yi ta rubuce-rubuce da kutar waye daga ƙasa ya rubuta sunan shi, ya sun yi waye waye kaza kaza kaza, éditorial waye waye ya rubuta. Nan da abin ya kawo sauƙi sauƙi a Niger. Sauran yanzu ƙasashe inda ake samun a samu wani ɗan rudani, waɗanda suke fitowa in bidiyo mana suka yi yawa ko masu wannan, to nan ne suke kawo matsala kwa. To amma yanzu a Niger da yake wake da tankinka, wani kai wani depash kinka ko wani abin ne na shirman ka, kai ta shaye shayenka, kaɗan ne za su yi, sai da dalle platform waɗannan nasu kamar na 'yan boko za a ga a wawwatsa, wanda duka kowanne muna cikin platform jiya, duk muna ga irin abubuwan da suke wawwatsowa kwa.
To alhamdulillah, da yawa yanzu wanda suke bin fashin bakin mu sun yi yawa a Nijar. To a nan ne he muke murƙushe su da yawa. Waɗanda suke bin fashin bakin wannan, Allah ya yawa da su, dubabe ne. Daga an yi wani wuf ne in suka ɗaɗɗora shi ko ina, mutane sun san abin da ke faruwa. Kawai a wannan kakku shurari ma abin da suke faɗi, kawai shirme ne, hayaniya ce. An ce za a yi waye élection waye, shirme ne, ƙarya ce. Wa waye, duk shirme ne. To haka muke waye ma mutane kai. Dan haka sai ka gani kuma, bon, akwai waɗansu question kuma jiya, wannan doyen Muhammad Ataka, Allah saka mishi da alkhairi, akwai waɗansu 'yan question nan da ya ɗan ce ya turo su ta ga hanya, na shurare shi, in na samu dama na ɗan yi tsokaci a game da shi kwa. To akwai waɗansu inquiétude, waɗansu question da waɗansu mutane suka yi ta mishi a game da ko passeport ko kaza. Mutane, ina so diya su riƙa ganiya wani abu. Mu mutane, bakin mutum gaugawa gare shi a komai. Gaugawa gare shi. Kuma mutane suna tsammani a yanzu haka, yanzu confédération ne muke yi. Kuma confédération kin wannan da muke yi, hal yanzu ba fédération bace ake. Mutane suna ɗauka kamar har yanzu fédération ne ake, ko abin da aka yi dole Mali ko Burkina dole Niger sai an yi shi. A'a, saboda réalité kinmu ba ɗaya ba ne. Kuma lokacin duka da aka fara wannan, Mali 4 ans suke a cikin wannan révolution kin, Burkina 3 ans suke, mu 2 ans muke, duka suna gaban mu. Kenan akwai ababe waɗanda su tuni sun yi dépasser shi ko sun yi shi, mu a yanzu ne muke tahiyar. Akwai ababe diya wanda har yanzu muna nan muna adjusting ne, muna ajuster ne, mu gyara can a gyara nan. Kuma wannan abu na passeport, ku yi haƙuri, lokaci ne. Lokacin hutowar passeport kin in yayi za ku gani. Tunda passeport ma sai ka san wanda zaka je ka ba, sai ka san wanda zaka je ka ba, wanda zai je buga maka passeport kin. Parce que passeport, c'est très sensible da abin ne, c'est une question très sensible. Kuma abu ne wanda dole ne iya cikin harka ta tsaro ta ƙasa da sauransu. Kenan ba kowa ba za mu je mu ba passeport kin mai buga mu. To hali yanzu abin da yasa kuka ga ba a hudo wannan passeport kin ba, c'est pour des raisons de sécurité da sauransu abubuwa duka. Passeport za a hudo shi, ku yi haƙuri, lokacin hudo shi ne bai yi ba. Sun yi ku sani. Mali ta huddo nata ko Burkina ta huddo nata, mu ma namu iya bisa kan hanya. To haka ne. Gauga bakin mutum gare shi. To wannan passeport abubuwa ne waɗanda dole kowa ya, tunda da Mali da Burkina da wani mi, ba wai kamfani guda ba za su ba ko waɗansu mutane guda ne za su je su ba a wannan. Kowa ina gani zai je ga wanda zai je buga mashi passeport kin shi. To, donc voilà. To ni dai na san passeport kin mu iya kan hanya, mais amma sai sun bi duka sun ɗauki mesures kin da suka san za su yi passeport kin dan dai a samu passeport wadda take a tsare da sauransu kwa. Tunda passeport ma in ka je kai ma wani ya je buga maka irin wani passeport da wani, ana iya buga maka ita kuma hallo kowa iya samun accès da wani passeport tana kumshe da abubuwa iri-iri. Ku gane? To Allah sa mu dace. Dan haka kenan passeport ku kwantas da hankalinku wanda suka tambayi zance na passeport. Kuma na ji akwai maganar ma shi ma Muhammad Ataka da aka bujuro mishi na Stade Général Seyni Kountché. Stade Général Seyni Kountché, ai 'yan siyasa suka kashe shi ai. 'Yan CNSP suka zo. Shekara 2 suka zo. Harkar tsaro suka muku, harkar neman su samu yanzu su yi atteindre kin autosuffisance alimentaire suka muku, ko ta stade suka yi. Yanzu ba gashi ba ana nan ana ce a kawo cotisation ma mutane bisu badawa, ko mutane wanda suke tasowa suna comparaison entre Mali, Burkina da wani mi. 'Yan Burkina da 'yan Mali wallahi sun hi mu cotiser. Diaspora kinsu sun yi diaspora kin mu cotiser. Mu a nan mutanen mu danko in kana neman mako a ce a zo a yi, to in ka zo bisa kan mutanen mu ka kare. Tunda shi wani dan bakin ciki dan kar wannan régime kin yayi réussir, ya kwammace kal ya ba da contribution dala ma. To shine nace waɗanda ba su ba da ba, dubu za su ba da insha Allah. Kuma wannan kira da shugaban ƙasa ya a Tillabéri, mu 'yan ƙasa na gari mun karɓe shi. Kuma insha Allah muna nan muna mobiliser kin mutane waɗanda za mu yi mutane, za mu yi wannan kinsu, za mu yi organiser kinsu and the group and des associations waɗanda za su je ko collect kin wannan kuɗin da za su riƙa yi na FSSP kin nan za su yi. Ha? Za mu yi shi insha Allah. Wannan shine kishin ƙasa. Kamar yanda kishin ƙasar wannan shine kullum ka tambayi kanka, me za ka ma ƙasar ka, wai ba ƙasar ka ba, me ƙasar ka za ta maka. Wanda suke cewa Mali tana da makamman wanda Nijar bata da, ko Burkina tana da, Nijar bata da kaza kaza, nace yaƙi ɗan yaudara ne wannan, na ƙare ba da amsa shi. Kuma hallo su Mali da Burkina suna cotiser diya, ku ba ku cotiser. Sai ku tambayi kanku wannan. Nawa kuke badawa a cikin fonds na wannan FSSP kin nan? Nawa kuke ba da? Ha? Wannan fonds de solidarité kin pour la sauvegarde de la patrie. Nawa kuke ba da pour sauvegarder votre patrie? Nawa kuke ba da dan tsaron ƙasar ku? Ba ku ba da komi, amma sai cece ku ce. Sai In CNSP sun hudo ta doka, ku huto ku yi ridiculiser. Amma quand il s'agit d'aider, vous ne faites rien. Ba abin da kuke, ba abin da kuke tsinanawa. Amma abin da kuke iya kawai critique, calomnie, ridicule. In ka zo ka samu 'yan Nijar, ka ƙare. On est champion à ridicule. Amma quand il s'agit donc de venir vraiment, gashi da suna, aider, to za ka gani kowa ya koma de côté. To haka kuke so, haka kuke so a ci gaba? To wannan shine magana da shugaban ƙasa yayi, ya ce inda kowane ɗan Nijar zai riƙa ba da dala 20 a kowane wata. Me dala 20? Menene dala 20 kowane wata? Mu nan tun da aka yi kudeta a nan Amurka, ina gaya muku ba wani abu ba, la fakara. Tun da aka yi kudeta a nan, ni ina cikin waɗanda suka fara zubawa, suka ba da cotisation kin su na aje a sa a cikin, gashi da suna, gidauniya. Kuma akwai list tana nan, in a yanzu hakan ga wanda suke 'yan Amurka ko wani me za a buga za a gani sunana da famille kina. Muna cikin na gaba list, j'étais le deuxième ou le troisième sunana. Ka buga ka gani. Mun ba da a nan wanda aka yi collecte nan. Ina ga diaspora kin mu ita ta fara tura kuɗi, ha wanda suke gashi da suna veille citoyenne kin nan a escadrille, abincin da ake yi wake da wani waye waye. Nan mu muka tura kuɗin da wannan, akwai wani ana ce mai ɗan tsuntsu, shi aka tura ma kuɗin. Ko ba haka ba? Ko ba haka ba, ku tambaye shi. Kuma ku je list kin nan a je a diba sunayen su waye a sama. To a yanzu haka da shugaban ƙasa ya wannan kiran, bi iznillahi ta'ala za mu yi mobilisant mutane. Kun san muna da mabiya ko ina a Niger, les huit départements na Niger ina da mabiya da yawa. Za mu yi mobiliser kin su a bisa kan wannan 20 20 kin. Wanda ya ga zai ba da na shekara 5, na shekara nawa ya ba da. Wanda ya ga kaza kaza zai ƙara ya ƙara. La fakara. Mutane su yi ta yi, insha Allah. A Damagaram akwai waɗansu yanzu abubuwa da muke so duka mu ɗaɗɗora shi ma yanzu bisa kan irin waɗannan abubuwa. Da yawa sun tuntuɓo ni, da yawa waɗanda suke kishin ƙasa, na ce to shikenan za a yi tahiyar da ku. Za a samu a gyara, a taimaka. Allah saka ma da akwai DG na IPES, Muhammad Sale, Allah saka mishi da alkhairi. To lokacin da aka zo wannan cotisation da ake kowa ya ba da, shi 18 millions ya cire ya ba da cash, 18 millions. Don ka wannan duka ababe ne waɗanda mazaje ne jiya suna ta yi. To yanzu waɗannan irin su iri-irin su ne yanzu muke samu mu gangama a hahhaɗa. Kowace département ta ce tana so gwamnati ta yi aiki ko, to ku mi za ku taimaka? Kowa taimaka. Abin da ya kamata gwamnati za ta yi, gwamnati za ta yi. Abin da ya kamata kuma mu 'yan ƙasa mu yi, gyaran gada ne, gyaran, gashi da suna ne, kaza kaza, inda gada ta yi bushe da saura, mairie za ku je a baku kayan aiki ku yi kaza, gashi nan, voilà. Abin da za a iya taimaka muku gwamnati za ta taimaka, amma kuma abin da za ku iya taimaka ma gwamnati, ku taimaka ma gwamnati. Matsaloli da yawa 'yan Damagaram sun bujuro mini na ruwa na château, da har yanzu Zinder akwai karamci na ruwa, akwai hanyoyi waɗanda tun Zinder sabuwa da aka yi ba a gyara musu ba, suna so. Na ce to abin da za ku yi, abin da gwamnati take iya ta yi za ta yi, abin da kuma kuma kuke iya kuma gwamnati sai kuma gwamnati, haka za a yi tahiya. Wannan tahiya ce ake ta refondation. Kenan dole ne il faut qu'on change de mentalité. Dole sai mun sake irin tunaninmu, irin na da, irin na siyasa, irin na in ba kwangila ba za a baka ko wani abu za ka samu, kai babu ruwanka. To a ƙasa ba ta ci gaba haka nan. Kai ɗan ƙasa ka sa a kanka me za ka ma ƙasarka na farko kafin ƙasarka ta ma. Me za ka ma ƙasarka? Wani irin contribution za ka kawo? Ha? To shine za ka fara tambayar kanka. Kenan a lokacin kai kayi aikinka, ita ma gwamnati za ta yi nata. To haka ne muke so 'yan ƙasa, irin 'yan ƙasar da muke so ne na gobe, wanda masu kishin ƙasa. Me za ka ma ƙasarka ba me ƙasarka za ta maka ba. To irin su muke so. To yanzu iri-irin waɗannan da yawa 'yan kishin ƙasar a ko ina ina da su. A Maraɗi akwai su, akwai wanda suna nan a ƙasa, muna sa su su yi aiki. A Zinder akwai, a Diffa akwai. To sauran jihohi inda kuma hallo kamata muka gani wanda suka tuntuɓe mu kuma su ma sai mu ce to ga yanda za ku yi, ku taimaka ma ƙasar ku. Kuma in akwai wani abin da gwamnatin ya kamata taimaka muku, wannan gwamnati a buɗe take, ta kowa ce. Wannan ita ce ake ce ma démocratie. Shugaban ƙasa mutum ne mai shurare, wanda duk bayanin wannan da muke a social media iya shurare, duk abin da ake faɗi iya ji, a kunnen shi yake iya ji. Kuma wallahi mutum ne mai tausayi. Yau inda a ce duka 'yan Nijar kowa zai zo ya kawo gudunmuwar waɗannan da ake cewa, da a yanzu wannan shekara 2 kin wannan da ababen da aka yi ai ba na kaɗan ba ne. Kuma ana encourageant duk waɗanda suke ko diaspora kuke ko ina kuke, duk wani wanda yake da kuɗi ya ce zai investir a gida, an ce ƙofa a buɗe take.
Kamfani za ka yi, mi za ka yi wanda za ka ba matasa aiki, wanda zai rage ma mutane chômage da saura, ka zo. Sai ce 'yan milliardaire, ka zo ka yi ka gani, za a kama maka, aka ce za a yi shekara ko nawa ba za a amshi tax ka ba da sauransu. Voilà, ƙofa a buɗe take. Don kenan wannan gwamnati ce wadda take a buɗe take, gwamnati ce ta 'yan ƙasa, c'est ça la démocratie. Ha? Wannan ita ce government of the people kin, for the people, to the people. Ha? Wannan shine, ita ce wannan iko wanda ake na 'yan ƙasa zuwa ga 'yan ƙasa, wanda ake ma 'yan ƙasa. Shine ake cewa demokradiyya ko. To ita ce la vraie démocratie, abin da ake yi a yanzu. Duk maganar da za ku yi, wannan magabata suka ji, za su ɗauke ta au sérieux, su diba su gani abin da ke yiwuwa a yi, abin da bai yiwuwa kuma a ce to a yi haƙuri har ɗan lokaci kaza za a iya yi. Haka ake. To wannan shine. Akwai wanda suka kawo mini matsala kuma lokacin da shugaban wannan gashi da suna Premier Minister ya tahi Senegal, ana gora mu cewa 'yan Nijar sun yi kowa bara a Afirka, su ne a Ghana, su ne a Senegal, su ne a Mauritania, su ne a Algeria, su ne a Libya, su ne a ina, su ne a ina. To wannan duk maganganu musamman na Senegal kin dai, yawanci 'yan uwana na Damagaram suka turo mini wannan tambayoyin, suke so in yi adresse kin su zuwa ga magabata, zuwa ga magabata na sama. Wannan maganganu su kai zuwa ga magabata su ji wannan matsaloli gashi. To wannan matsaloli kuma na ƙara bincike sai aka nuna mini ba yau ba an yi duk hanyar da ya kamata a taimaka ma mutanen nan su bar huta suna zuwa kamar wani Tunisie ko su tafi wani Algeria ko wani mutanen mu na Kance, yawanci 'yan Kance da yawa su suke zuwa. To sai aka diba aka gani ma aka ce a lokacin duk wanda aka ɗauko ma daga Ghana aka kawo, akasarin su yawanci 'yan Najeriya ne da yawa, wa'ansu ƙasashe ne ko Mali ko ina ne, amma tunda 'yan Nijar kin aka yi sani sai a ce a bari a kasu duka Nijar. Kamar yadda Algeria ma yanzu ai duk wanda aka kwaso Nijar ake ka, to sai ga an ka kwaso wajen mutum 2000, a cikin 2000 kenan bai huce ba mutum 200 ko 300 'yan Nijar, duk sauran 'yan wa'ansu guri ne. To saboda mu Nijar ƙasa ce mai tausayi mai sauransu, sai ka gani mun ɗauka haka nan, mun ɗauka duk bakin da aka muna ɗaukan su. Nijar ba mu da walakanci wannan kai na san da wannan, kuma ɗan Nijar iya girmama bako. Mu tsakanin mu za mu ci junan mu ha, za mu ci junan mu, ɗan Nijar zai ci, za mu ci junan mu, amma wallahi in an ce bako ne, ɗan Nijar iya kimanta ɗan bako. Wannan bako kai, wannan ni na san wannan, muna da wannan karamcin. Ɗan Nijar iya kimanta bako. Yanzu refugee nawa akwai 'yan Najeriya, 'yan Boko Haram, har yanzu ka je Difa ka gani. Akwai 'yan Sudan waɗanda a yaƙi na Sudan da aka yi, ka tafi Agadas ka gani. Duk yawa muna da refugee a Nijar, immigrant muna da su a Nijar. Le Niger est un pays hospitalier. On a cette hospitalité. Duk wanda yake bako ne mu muna kama shi ne da ciki biyu. Mu tsakaninmu ne muke cin junanmu, mu 'yan Nijar. Shine matsalar ɗan Nijar. To wannan shine matsala wannan ta Kance kenan. Yanzu a sake, yanzu shugabanni za su ƙara diba su ga hanyar da za su yi su daƙile tahiyar waɗannan bayan Allah, tunda an ce mun dans le passé an ba su kuɗaɗe ma, an ce su zamna, an gingina musu abin da za su yi noman rani. To yanzu a cikin wannan projet kin na grand irrigation da vision kin shugaban ƙasa, wadda take wannan trois axes kin na shugaban ƙasa wanda yake so samu dai pour que mu yi atteindre kin autosuffisance alimentaire. To za wannan wajen Matameye kin nan da Kancan nan, insha Allahu wannan magabata sun ji wannan magana, su ma za su sake wata méthode su gani yadda za su yi su tackling kin shi. Mu sako ne kuka ba mu kuma mun isar da sako. Dan uwa daga Damagaram da ka turo mana wannan sako, na isar da shi, kuma insha Allahu za a ɗauki matakai a gani yanda ya kamata su 'yan CNSP su ga sun yi tackling kin waɗannan matasa namu su bar zuwa, musamman mata ne suke zuwa, 'yan Kancan wannan, 'yan ƙauyen Matameye, da yawa na gani mata ne suke zuwa, wai sai su bar mazajen. Ka diba wani irin namiji ne kai ka bar matarka wata kawai wai exode, kai kana nan wai kawai matarka ta riƙa turo maka kuɗi, babu ruwanka, babu wani kishi ma, babu wani waye, kawai ka zama dayyus, kawai matarka ta tayi wai ta kawo maka kuɗi. Wani irin abu ne wannan? Haba, ka san ciwon kanka mana. To don haka za a yi créer condition a cikin wannan tahiya dai ta CNSP kuma da vision kin shugaban ƙasa Général d'armée Abdourahamane Tiani, insha Allahu, 'yan shekaru da za su zo ba za mu ga wani ɗan Matameye ba, ɗan Kance ya huta ya tafi wani Tunisie ko Algeria dan a walakanta shi, barantana wani Senegal, wani a walakanta shi, ko wani Gabon, wanda su sun ɗauki kansu ma kamar wa'ansu nasaru. Ana walakanta mutanenmu, ba ma so. Mu saboda shi ne wallahi muka shiga cikin wannan gwagwarmaya, saboda bayin Allah kan shi alabe muna tausayin su irin rayuwarsu da take. To waɗannan su ne saboda wannan mustad'afin kin, saboda su muka shiga. Ko jihadi da ake yi ana yin shi ne saboda masu rauni. Wa ma lakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustad'afina minar rijali wan nisa'i Wal wildan allazina yaquluna rabbana akhrijna min hadhihi alqaryati adh-dhalimi ahliha waj'al lana min ladunka waliyan waj'al lana min ladunka nasira. Ko jihadi da ake shiga dan a tsamo masu rauni ne. To shugaban kasa iya cikin vision kin shi, iya jin tausayi wallahi, wanda suka san shi suka zamana da shi, kuma aqidar shi tana nan kamar ta dace. A jiya akwai wani da muhawara da na gani, wallahi ta burge ni a cikin RTN, da wannan Bizo Abubakar da shi da Dan Feti. To Dan Feti, Alhaji Dan Feti dan Damagaram ne, kuma mashawarci ne na musamman na shugaban kasa, wanda kun gani ya tournée tun daga Difa har Yamai. Addu'o'i ne ake yi na Allah ya zamanar da ƙasar mu lafiya, Allah kare shugaban kasa. To kuma shi ya zamana da shugaban kasa kuma ya san shi, kuma mutum ne wanda yake son kasa, shugaban kasa yake tausayin ƙasar wannan, yake neman duk hanyar da za a yi ƙasar wannan ya hudda ta daga cikin ƙalubale da take ciki. Da yawa 'yan siyasa sun san da haka, to shi yasa suke nema su yaƙi wannan manufa. To insha Allahu kuma su ba za su ci ba nasara, kuma mu kuma iri-irin mu muna nan, mu kuma za mu taso insha Allahu. Kuma wallahi mutane yanzu da yawa suna nan a bisa kan wannan yaƙi. Ku bar wayannan da Allah 'yan social media, wani 'yan Facebook, 'yan wallahi Allah su suka yi kaɗan. Ni na tafi Niger na yi yawo lungu da saƙo. Bayan Niger na tafi Najeriya na yi yawo lungu da saƙo. Duka na je na investigation kina, j'ai mené mes propres investigations par rapport à cette révolution. Garin Yamai ne muke da ɗan cikas, shi ma menene abubuwan da na faɗi ne can baya, wannan kawai fagagin a huce shi. Wannan su ma muna nan, akwai duk matakai da za mu ɗauka musu wanda insha Allah za a yi maganin su. Ɗan lokaci kaɗan sai kun fasa jin ɗure su. Amma a yanzu a huto a ce a je a jefa ƙuri'a a cikin wannan tahiya da ake, CNSP za ta lashe wallahi, in dai talakawa ne. Waɗanda har Hulani da sauransu da yawa muna nan waɗanda muke musu sensibilisation, sun ce matsalar su ta rijiya ce inda za a ma wannan saboda su riƙa kai dabbobin su su sha ruwa da sauransu. Hulani na wajen Tanit, na wajen Gora, na wajen waye, duk sun turo mu matsalolin su. Mu kun ga matsaloli ake turo mu, tunda ni yanzu in na tashi da safe irin message kin da nake samu, kai ka ce wani gwamnati ne, ba irin message kin da ban na samu iri iri. Ka gani? Kuma wanda muka ga ya cancanta mu ba da amsa mu kwatanta musu, gashi za a kwatanta ma magabata ta ga hanyar da muke. Wannan ita ce Afirka Mu Farka. Kuma wannan Afirka Mu Farka ana shuraranta. Faɗin duniya gaba ɗaya ana shuraranta. Kakka kama mini wannan, wallahi da yawa ina samun sako. Saudi Arabia ina samun sako. Kai har na ce muku wannan gata da suna Vietnam akwai 'yan Niger, Nicaragua duka ina samun sako, South America, North America, ko ina ina samun sako wanda suke jin yare na Hausa, Chad, Sudan, wallahi ina samu. To duka yanzu ku 'yan Chad, 'yan Niger da 'yan Sudan da 'yan Saudi Arabia, kuma wannan fonkin na FS, wannan FSSP kin nan ba ku huta ba daga cikin shi, kuna ciki. Ku je ku tattara, in kun tattara sai ku nemi ambassador ne za ku tai, ina ne za ku tai, ku ce to mu ma ga wannan kinmu, contribution kinmu a cikin wannan kira da shugaban kasa na dala 20 20 a wata. Duka ina kiran ku masu shurare na, ku hahaɗa wannan kuɗi, in ambassador ne, in wace hanya ce, kuma kai akwai shi ma a bisa kan ayi wannan gashi da suna yanar gizo. Tana to wa'ansu ba su iya yanar gizo kin ba, ina gani akwai site kin nasu, akwai site officiel kin su. To ban sani ba ana biya ne PayPal ko kaka ake biya. Daga baya dai insha Allahu ita wanda take shugaba ta wannan, gashi da suna ƙwaryar wannan, ita ce Raki, Madam Raki Jarmakwai. Allah saka miki da alkhairi. Na ga wani bidiyo kinta wanda tuni mun yaɗa shi mutane su gani. Ana cewa a wai sojawa su wai ai ba su bar wani luxe kinsu ba, an gani a Burkina an yi kaza, an gani a Mali an yi kaza. Ni na gaya muku ban na shiga cikin harkokin wani wannan. Niger, waɗannan sojoji, billahi allazi la ilaha illa huwa, da yawa daga cikin su babu wani privilege da suke ɗauka. Gabegie financière kuma ai kun sani ai ba irin ta da bace ai, babu ita a yanzu. Yanzu masu gabegie financière na da ba su ba ne yanzu, da yawa sun san yanzu ana nan wannan kwaldafkin da kuke cewa bata wannan kwaldaf tana nan tana kama mutane. Ka tsaya in dai kai sata, ka tsaya nan ka riƙa cewa ba a kama. In an tafke ka za ka san da ana kamawa. Ana kamawa. Ana kamawa. Kuma duk wanda suke zuwa suna sassace abubuwa, wai abin da domaine public da sauransu, dukansu ai kun gani. Fili na gwamnati da sauransu, wanda za a ce ga hili nan dan ayi lakwal, dan ayi likita, 'yan siyasa su saida, su amshi kuɗi su sa cikin aljihunsu. Yara a bar su a cikin dans des écoles gashi da classes en paillote. Ƙasashe na zana, waɗansu kafin a saki lakwal za a sake su saboda ruwa ya zo, damuna ta zo, ba yanda za a yi. Wannan ai cin amanar ƙasa ne. A sai da kuɗi, a sai da hilin, a sa kuɗin cikin aljihu, gwamnati ba a sa mata komai ba. To ya kuke so ƙasa ta ci gaba da irin wannan comportement kin? Ha? To wannan yaƙi yanzu da ake na waɗanda suka ɓarayin ƙasa masu cinye kuɗin ƙasa, ana nan ana yin shi.
Ana nan ana ci gaba da yin shi. Ana tracking kinsu duk inda suke. Shugaban ƙasa yanda ya ɗauki alƙawalin wannan, alƙawalin nan nashi iya nan. Kuma mu shi yasa muka tashi muka kama mishi, muka ce ga mutum adali, ga mutum mai tausayi, ga mutum mai tausayin al'ummar shi. Wannan shugaban ƙasa abin da ya faɗi kenan. Kuma wallahi Allah a bisa kan shi yake, a tafiyar da yake. Mutum ne wanda yake tausayin ƙasar nan, wanda iya jin, iya da hangen nesa na ƙasar wannan. Kuma mutum ne wanda kowane ne kai yanzu duk abin da za ku haɗi, ku huto ku jayo hankali, ku ce ga abu da kaza kuke so, saƙon in ya kai mishi, mutum ne wanda babu wani irin wannan yanda kuka sani irin na wa'ancan wanda suka tayi su o'o da sauransu. Il est très humble, shugaban ƙasa. Ga wannan da ya jiya shekaran jiya, muhawarar nan da aka yi jiya, Alhaji Dan Feti, wanda duka ya faɗi, in kuna son caractère kin wane ne shugaban ƙasa, ya faɗi. Mutum ne wanda bai ya rena mutum, kowane iri ne kai. Mutum ne wanda aikin shi a bisa kan aikin shi iya bin ka'ida. Mutum ne wanda yake son gaskiya, mutum ne wanda yake son amana. To in dai kai mai amana ne, mai gaskiya ne, kuma mutum ne wanda yake jin tausayi, mai tsoron Allah, za ku yi tahiya da shi. Amma in manahuki ne fa kai, ba za ku yi ba tahiya. Wannan kuma wallahi duk wanda ya sani ni aƙida ta kenan. Dan haka da yawa ban iya rayuwa yanzu da mutane haka, saboda duniya ce muke tahe cikin ta wanda munafukai sun yawa. Yanzu wannan abin da muke, ai ba mutane suka yi ta décourager mu. Da yawa wa'ansu saboda shi suka fasa mini magana. Tunda muka shiga wannan gwagwarmayar fa, wa'ansu suka fasa mini magana, wa'ansu suka ce kwa daina dige. Wayannan mutanen ko ina ba za su tafi ba, nace wayannan su za su hudda ku daga cikin halin da kuke. Billahi allazi la ilaha illa huwa. Shugaban ƙasa ne shi zai hudda ku. Saboda hangen da gare shi, mu irin wannan hangen ne da gare mu. Kuma yanzu 'yan ƙasa da yawa waɗanda ba su yi dogon boko ba da sauransu, wallahi suna ganewa. Allah, da yawa sun zabura yanzu sun tashi. Da yawa sun zabura sun tashi suna cikin aiki. Da yawa mun ba su aiki kuna nan. Da yawa sun bi tahiyar da ake yi. To don haka wannan tahiya ita kaɗai za ta hudda mu. Allah ya kare ƙasar mu. Wannan vision kin ta shugaban ƙasa, Allah ya taimake shi, Allah tabbatar mishi da ita. Kuma mu kuma za mu iya gwargwadon mu, mu ga mun janyo hankalin 'yan ƙasa a game da muhimmanci na ita wannan tahiya, kuma wannan gidauniyar ceton ƙasa. Dan Allah nake roƙonku, duk mai kishin Nijar, wannan kowane wata ka zuba 20, in 40 ka hi ƙarhinta zuba, in 100 ka hi ƙarhinta, in jika, an ce 20 ne, amma in ka ba da jika ana so, in ka ba da miliyon ana so, in ka ba da 'yan miliyar kake da aka ba da, ka ba da ana so. Na wannan shine. 'Yan Saudi Arabia ku ji, 'yan Sudan ku ji, 'yan Chad ku ji, ba 'yan Nijar kaɗai ba, 'yan diaspora kinmu duk inda suke. A cikin diaspora kinmu wanda suke ƙoƙari, ai 'yan Togo suke ƙoƙari wajen kusan combien de millions, 100 millions ko 200 suka ba da in ban mance ba. To bayan su fa, yanzu wanda suke Amurka ina suke? Wanda suke Turan ina suke? Wannan su daman kwakwalen tura gare su, babu ruwansu. Wannan ba za su da kuɗi su ba da ba, ina gaya muku. To wannan shine mako, kakka ga wani a ce maka wani wa, shi kyauta zuciya ce, ba kowa ba Allah ke ba. Ba kowa ba Allah ke ba kyauta. Mako kuma akwai wani iya da arziki amma talaka ne a zuciyar shi. To Allah ka raba mu da talauci na zuciya. Allah ka raba mu da talaucin zuciya. To Allah ka sa mu dace. Don haka wannan shine muhimmanci na wannan dala 20 20 da shugaban ƙasa ce a riƙa ba da. Ai an fara zuba. To wanda duka suke bibiyar mu, insha Allahu, duk waɗanda suke da niyyar za su ba da da sauransu, to za mu ga akwai tsari da za mu yi kowane jiha. 'Yan Maraɗi, waɗanda akwai 'yan gwagwarmaya na Maraɗi, akwai wanda za mu ba wannan aiki. 'Yan Damagaran akwai 'yan gwagwarmaya diya, kuma akwai 'yan kishin Damagarankin da sauransu, 'yan kishin Difa akwai su, 'yan Tilaberi akwai su, wanda suke kishin Tilaberi a wanda na sani. Duka waɗannan za mu tsatsara abin da ya kamata a ma ƙasar a mata. Amma ƙasar mu tana bisa kan turba, wallahi ina gaya muku, les 5 ans à venir là, in muka yi ƙoƙari, muka taimaka ma waɗannan bayin Allah, muka taimaka musu, vision kin wannan ta shugaban ƙasa, wallahi ba ɗan Nijar ba sai an ce maka, kai da kanka zaka dawo gida. Kuma an ce ƙofa a buɗe take, masu yin kamfaninnika su dawo gida su zuba su yi investir. Ku dawo, kana da arziki dawo ka zuba, ka rage chômage a Nijar. To Allah sa mu dace, Allah taimake mu. To don haka kenan kal wa'annan mutane su ruɗe ku wanda suke cewa a wane ne kaza kaza, hal yanzu bisu ganewa, su bisu san ba menene an yi, wane ne a Burkina an sayi kaza ko kaza kaza. Burkina da Mali sun yi mu kishi wajen zuba kuɗi. Ai kun ji abin da, waye, yaushe ne ana 'yan Burkina nawa suka zuba, ku nawa kuka zuba? Wannan shine maganar da za ku yi. Ku nawa kuka zuba, nawa kuka taimaka ma ƙasar taku?
Kun san yadda suke biyan salaire? Ba ku san da ake biyan salaire kin wannan. Kuma makamman da ake sa, ba ku san ba ta hanyar da aka ba ake sayan su. Inda aka ce muku suna ɗauka wani privilege irin na 'yan siyasa, aka ce muku da haka ne. To kun ji dai kiri-kiri yanda ita wagga gata da suna madam wannan gashi da suna Raki Jarmako, wadda ce ina ga directrice kin ta FSSP kin, kun ji abin da ta ce, les militaires là da kuke gani, wani privilege diya sun bar shi. Kuma ta ce gashi contribution kinsu da suka ba da a sunan CNSP, ta ce da suka ta ga shugaban kasa abin da ya gaya mata, ta gayi abin da shugaban kasa ya gaya mata. Ha, mutane wannan bisu barci saboda ku. Sojojin nan namu bisu barci, shi yasa kuke zama lahiya, kuke kwana lahiya, ku tashi lahiya. Da ba hare-hare ake kai ba na bututu ɗan lakura, asara nawa aka mumu petrol kin mu, bututun da ake wasa sai dai miliyar muke asara. Kuka sanya suka yi kuma suke kama su zo su biya muku salaire. Mu ma kanmu adalci mana, mu san ciwon kanmu. Ha, yanzu Mali kwanakin da aka tada musu a guerre économique ne, 'yan ta'adda ake turo musu citerne citerne. Yanzu sai da semaine kin aka sa force spéciale na Mali suka tahi, duka yawancin sojoji da yawa suka je suka yi escorter kin wajen turasan camion, aka samu man da za a samu a riƙa sa a je a yi zirga-zirga. Daga ko ina yaƙi ne ake kai mu. Mali ga can yanda ake musu, Burkina ga su, Niger ga mu. To wayannan mutane suna so su tarwatsa mu, amma waɗansu daga cikin mu sun gaza ganiya, waɗansu da gangam nan su sa husuma su gwada a Niger ba a komai, ko Niger tana munahuntar wane ne, kaza kaza kaza. Su AES kin ce bassa so, makiya Niger ne, makiya AES ne. To kar ku biye waɗannan narrative kin da kuke gani, irin wannan kurce-kurce da ake a saman yanar gizo, social media, to ku nisanci kanku da shi. To don haka wannan shine ababen da suke faruwa. To kenan ya kamata mu shiga cikin taitayin mu. Duk wani labari in mun ji shi, to mu zo mu tambaya, mu bincika waɗanda suke kusa da gwamnati, a tambaya yaya ne, mu mun ji an ce kaza, mu mun ji an ce kaza, wannan zancen gaskiya ne, kaza kaza. Shine kuma abin da Allah umarce mu ne. Waccan aya da na janyo muku, wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi adha'u bi walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhum la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum. Inda za ku maido su zuwa ga manzan Allah, a zamanin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam kenan, a yanzu wa kenan sai koma ulul amr. Su waye ulul amr a yanzu? Su ne yan CNSP. Sai ku tambaye su, la'alimahu allazina yastanbidunahu minhum, sai su muku tambihin abin da kuke da shakku a game da shi. Walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuhu lattaba'tumu shaytana illa qalila. In ba dan rahamar Ubangiji ba, da yanzu ƙasar mu ta tarwatse. To mu riƙe wannan rahama ta Ubangiji, haɗin kan wannan shi zai kawo mu rahama ta Ubangiji. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ce, wa atasimu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu wa zkuru ni'matallahi alaikum iz kuntum a'da'an fa'alafa baina qulubikum fa asbahtum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum ala shafa hufratin minan nari fa anqadhakum minha kazalika yubayyinu Allahu lakum ayatihi la'allakum tahtadun. To kamar haka ne Allah ya ce mu yi riko da igiyar Allah, mu kama Qur'ani, mu riƙe, mu haɗa kanmu. To a lokacin nan ne Allah zai tsamar da mu daga sharrin waɗannan tura na mulkin mallaka. Kuma shi yasa yanzu muka ba addu'a ƙarfi. Shi yasa tun da aka kudeta ki wannan ba mu yi sakaki ba a game da addu'a, a game da alƙunutu. Shi yasa horon shi take farraka. Shi yasa horon shi gashi nan Macron ministre nawa, premier ministre nawa yi, premier ministre ya kai nawa da yayi, huɗu, biyar, nawa yayi? To yanzu shi da yake nema ya zo ya wai ya nemi, wai ya nemo ya maido Bazoum bisa kan iko, ko ya zo ya ka ordre constitutionnel, gashi can iya da désordre constitutionnel chez lui. Ha? To wanda ya gaza gyara gidan shi zai zo gyara maka gidanka? Ina waɗannan les soi-disant intellectuels là? Ha? To wanda shi chez lui il y a un désordre constitutionnel et lui il veut restaurer l'ordre constitutionnel chez toi. Quel paradoxe! Wani irin shirme! Shi a gidan shi ma Macron ya gaza ya je ka ordre constitutionnel. Taw, Lecornu 48 heures ya ce a ba zai iya ba, ya bari. Horon shi gata nan ta lalace saboda mi? Ta taɓa mu, ta taɓa bayin Allah, ta taɓa waliyan Allah. Ha? Ta ce he ta zo ƙasar Nijar, waliyan Allah ta ce ta taɓa su. Ha? Sun zo sun ce a sai sun zo waye waye kaza kaza kaza.
Sai sun zo sun kama hargitsi. A Macron ya ce sai dawo, a ku kai musu hari, ni babu ruwana, waye waye. Muka ce ina waliyai ne. Eh mana, in muka daga hannunmu wallahi Allah ya karɓa. Wannan kusa akan ku. Ana alƙunutu ko ina, ana karatun Qur'ani, ana sabke shi. Kuma kun sani ni wali ne, in na daga hannuna shikenan, ba abin da zai faru bi iznillahi ta'ala. Wannan ƙasar tamu insha Allahu rabbi, maƙiyan nan wallahi sai kun yi kumya. CNSP ba abin da zai same su. Shugaban ƙasa Général d'armée Abdurrahman Tchiani babu abin da zai same shi sai alheri. Sai ya hudda ku daga cikin wannan bauta, sai ya hudda ku daga cikin kangi na wahala. Shi yasa kullum yake tunatar muku da tarihi abin da kuke ajiya. Ha? Shine wa kuntum ala shafa hufratin minan nari. Da kuna gak da tarwatsewa, kuna gak a gaba ta jahannama. A lokacin da 'yan siyasa suna, lokacin da su o'o suna nan, duka runduna ta turawa tana Nijar. Dan lokaci kaɗan 'yan ta'adda za su yi yawa kamar yadda aka ƙwace 70% a lokacin nan kafin Mali yanzu su samu su amshe wannan Kidal da saura. Wallahi da haka za a yi, da duk sai an ƙwace mu gurare. Ana cikin wannan hanyar ne fa. To Allah sai ka mu Général d'armée Abdurrahman Tchiani, Allah ya turo shi, ba shi bai kakan shi, Allah ya turo shi. Allah ya turo shi, ya kawo shi, ya zaɓe shi, ya kawo shi. Kuma wallahi shi wannan zamani shine Allah ya taimake mu, ya mu jin tausayi da jin kai, ya kawo bawan Allah wannan Général d'armée Abdurrahman Tchiani, wanda iya da tausayi, iya jin kai, iya da tsinkayen nesa, ya san kasal, yaƙi ya yi shi. In kai ɗan boko ne baka gwada mishi boko, a kan shi tarihin ƙasar yake, ya san ƙasar du fond au wannan du fond au comble, ya san Niger. Tous les quatre coins na Niger, Général d'armée Abdurrahman Tchiani ya yi shi. Ya yi yaƙi ko ina, mayaƙi ne. Tarihi histoire ta duniya baka gaya mishi, ta Niger baka gaya mishi. To me ka sani kai? Kawai jahilai kawai su hau wani Facebook suna wani kurce kurcen su na shirme. To Allah ka samu dace. Dan haka wayannan masu yaƙi na social media ku ƙyale su, wallahi ba su cin nasara bi iznillah ta'ala. Ana ta alƙunutu, ana ta sabkal Qur'ani ko ina, su post suna daga hannu da dare. Allah buku cin nasara insha Allah bi iznillah ta'ala. Fa rabbil ka'aba, wallahi ba za ku ci nasara insha Allah. Allah ka samu dace. To dan haka kenan kun gani, shi yasa na ce muku siyasar duniya yanzu bata sha mini kai ba, saboda a cikin gidajenmu akwai mutanen da kwakwalansu wani iri ne, dole sai mun tsaya mun riƙa taka birki da yawa. To Allah ka sa mu dace. Dan haka kun ga a tournée da shugaban kasa Tillabéri, ko ina sai ya jaddada muku tarihi, kusan jiya ga inda muke, pénétration coloniale ga abin da suka mu. To yanzu dan na ji ma a Mali an soke wannan karantar da haraka ta abin da ya shahi menene ake cewa révolution ne ko menene française ne ta waye kaza kaza. To mu ma Niger duka za a yi, ba na ce muku ba littafi za a yi da sauransu, duka za a yi littafi, sabon littafi za a yi na histoire, cours d'histoire, tun daga école primaire har lycée duka za mu sake shi. Ah, on va changer ça, c'est comme ça. Ai daga nan da suka ci mu yaƙi ai. Eh mana, za mu sake ai. Duk wanda suke bibiya ta, na ce musu a cikin wannan révolution, ah, il est impératif, na ce à ce qu'on fasse donc vraiment gashi da suna wannan abin ne kin wannan révolution kin, abin da zai fara a bisa kanta shine changement de mentalité et il faut changer l'histoire, donc le cours de l'histoire wanda ake ba mu lokacin nan à l'école primaire ou bien au collège ko kuma lycée da sauransu, duka sai an sake su. Kenan wannan shine za avec le temps, les générations à venir, za mu samu des générations wanda aka aihuwa a ƙarƙashin CNSP, yara kankanan da aka aihuwa, yaran Général d'armée Abdulrahman Tchiani, wanda bayan mun mutu can za a riƙa cewa kai a tuna da su Général d'armée Abdulrahman Tchiani, wannan a ƙarƙashin shi ne aka yi wa'annan abubuwan, a ƙarƙashin 'yan gwagwarmaya sa Alhaji Bubakar Musa Garba, a post, ko ba haka ba? Wayansu musu jin daɗi. To za ku yi haka, za a gaya muku na karance ku ne, na karanci kwakwalen 'yan Nijar ne wallahi. To Allah ka sa mu dace. To don haka kun ga na cinye lokaci a bisa kan wannan. To yanzu yau kenan na baje da yawa. To Allah ka sa mu dace. Don haka yanzu kun gani Trump a nan Amurka, mu dawo da shi da shaidan Yahoo. Yanzu Trump ya ce a tsagaita wuta waye, yanzu ana observe kin tsagaita wuta tsakanin Hamas da su da Isra'ila. Amma wannan tsagaita wutar menene? A na ga muku yaƙi zai ci gaba da yi ne. Za a tsagaita ta 'yan kwanaki, shaidan Yahu koma zai. Paske wannan abin yaƙi ne na addini, ba ƙariya ba zai, ina gaya muku. Wannan dai abin da dai aka ce, abin da yake a zahiri shine zaka zo kai fashin baki a game da shi. To za mu muku fashin baki ne na siyasa. A siyasance Trump abin da yake so, iya so ne a bashi, gashi da suna, Peace Nobel, wannan iya so a bashi Peace Nobel Prize ne yake so a bashi, iya so a bashi Nobel ne na paix quoi. To shi ne yake so, iya so samu Nobel Prize ne shi wannan, gashi da suna, na peacemaker ne da wani waye waye kaza kaza, banza ne. Tana kuma a bashi prix Nobel ne yake so a bashi na de la paix quoi, kama a ce il a instauré la paix au monde, waye waye, il a arrêté cette guerre, ya tsaye da wannan yaƙi na Gaza da sauransu. A ai da ya ce ai ce 24 zai tsaye da yaƙi na Ukraine da wannan Rasha, na ce mu ƙarya ce. Trump mahaukaci ne, bai ma san ba siyasar duniya ina aka dosa. Lui c'est un transactionnel, mutum ne kawai dan kasuwa ne, real estate ne, ba wani abu ba ne kawai shi. Shi yanzu ai shine satin da ya wuce ba kun gani ba ya tara les généraux nan ga Amurka, iya kawai iya gaggaya musu maganganu, baƙaƙen maganganu da sauransu, da wani wanda yake minister na defense na nan, wani mahaukaci shi ma, wani shi sai yan soldat ma, ba wani grade ba ne, ana ce mishi, gashi da suna, Hegseth. Hegseth kin nan mahaukaci ne shi ma, tunda shi su ma irin wannan redneck kin ne, redneck le racist la, wanda kuma sun tsani musulmi da sauransu. To shine. To amma ai duk wannan hargagin da suke, sun san wanda suke ma. Ai suna tsoron Putin. Aka ce wasa ma guri gare shi. Donc voilà. To wannan tsagaita wutar da aka ce an yi tsakanin Isra'ila da wannan a bata huta dan lokaci ne. Wannan gashi da suna shaidan Yahusu ya komo ya mamaye su. Na gaya muku komowa zai. Wannan yaƙi ba zai ƙare ba a yanzu sai an zo ƙarshen duniya. Wannan yaƙi ne na addinai waɗanda mutane har yanzu ba su gane ba. Za ta koma ne guerre civilisationnelle. A yanzu dai za ka yi analyse kinta dai bisa kan harka ta siyasar duniya, bisa kan wane ne kaza kaza kaza, amma yaƙi ne wanda zai koma guerre civilisationnelle, ina gaya muku. To Allah ka samu dace. Wannan kuma sai ka koma eschatology ko ba haka ba? Wannan sai ka koma cikin wannan science kin ta eschatology, wanda har yanzu ita ce matsala a cikin duka fashin bakin da ake yan Afirka yawanci bisu ganewa. Mai amma nan nasaru sun san ta fa, ina gaya muku. Nasaru nan ka ɗauka yanzu duka waɗannan les analystes là, in ka ɗauka su Colonel Douglas McGregor, su Jeffrey Sachs, su gashi da suna Scott Ritter, duka sun sani Netanyahu yaƙin da yake yaƙi ne wanda a rubuce yake a cikin wannan Talmud. An a rubuce cikin Talmud shine ake ce ma eschatology. Wannan eschatology juif ce. Wannan kuma duka temple kin wannan saboda shine suke yaƙi. Sun sayi saniya, jas saniya da suke so su yanka, su yi sacrifice kinta don su yi build kin wannan temple kin na a nan. In suka ce za su yi temple, sai sun kashe wannan Baitul Maqdis. In sun kashe Baitul Maqdis kuma, nace musulmi duk hayaniya da kaga yanzu ana yi, ba abin da za su yi. Za su je su kashe wannan ɗakin, wannan Baitul Maqdis kin nan, za su taɓa shi. Ba abin da musulmin za su yi. Ai manzo Allah ya yi prévoir kin wannan, ya ce musulmi ƙarshen duniya makiyan ku za su kewaye ku kamar masu jin yunwa gaban tire. Wannan abin da yake faruwa ne yanzu, abin da yake faruwa kenan. To don haka wannan shine abin da yake faruwa kenan yanzu. Kuma sai ga Algeria, tunda Algeria tana nan ta samu matsala don ka tare da NIS da sauransu, yanzu ta koma da ita da Libya da Tunisia suna so su yi wata alliance na pays maghrébin kuma, da Algeria da Libya da Tunisia yanzu ake so a je a yi wata alliance. To kun gani wannan duka mine ne? Duk dan mu gaya muku ne yanzu abubuwa ne ga su nan duniya ta cakule ne ko ina. Tunda ita Algeria tsoronta yanzu kal wannan IS kin ta yi karhi, ta zama wata barazana a bakin kofarta. Shi yasa za su yi ƙoƙari su gani yanzu waye za su fara kama matsala Mali. Kuma ba bari ba za su yi. Ils vont pas laisser. Ba bari ba za su yi. Sun sayi mutane da yawa a cikin Mali. Ba bari ba za su yi. Iyad Ag Ghali iya gidansu. Ha? Imam Dicko iya can gidansu. Kuma Imam Dicko iya da mutane a Mali. Iyad Ag Ghali iya da mutane a Mali. Don kenan kun gani Algeria yanzu da ita da Mauritania bakin su ɗaya. Don duk wannan matsalar da ake kama Mali, au lieu da su 'yan Mali su tsaya su haɗa kansu, a'a, kuma yanzu sun koma haraka ta addini can daban. Addinin ma akwai Salafi, akwai 'yan ɗariƙa, akwai 'yan wa. Shine sa'an mu Niger a bisa kan addinin ma da alhamdulillah ba mu da wannan hayaniyar. Yanzu ka ɗauka kamar yanzu da Najeriya akwai hayaniya iri-iri. Yanzu wani malami shi ma da aka ce za a kama shi ko a kai shi kotu ko wai ko menene, wai magana ce ya ce kawai ba a yi ba manzon Allah da kaciya kawai shikenan. Kawai an tada hargitsi, za a kai shi gidan gwamna, za a kai waye. Ka diba ka ga kwakwalen mutanen mu. Ka diba ka ga kwakwalen mutanen mu. Ba daga haka ba aka yi Boko Haram? To mutanen mu ba sa ɗaukan darasi. Baƙin mutum ni wallahi mamaki ke ban. Duk karatun da za ga baki yayi, ko na addinin ko na waye, yanzu ka diba kawai ya ce ba a yi ba manzon Allah da kaciya ko wai shikenan kawai. Aka ce kawai ya yi fitsara ma manzon Allah, kawai ya kamata a kama shi a kai shi kotu ko a mishi hukuncin kisa. To wannan ai shine ake ce ma extremism. Daga nan sai mutum ya zama dan ta'adda mana. C'est trop.
Kuma suna da mabiya, kuma kowa daga ya iya Larabci, iya da littafin shi buɗe, malami ne ya ce at-takbir, Allahu akbar, kawai a kwashi jama'a. Kai Afirka, Allah ka samu dace. Ko a bisa kan addini sai an ka gyara, ina gaya muku. Ko a bisa kan addini, tunda Laraba da addini suke amfani su zo da 'yan ta'adda don su saci zinariya. Dole he murka haska ma mutane wanda za su ji haushi, su ji haushi, su ce a wannan bai da aƙida mai kyau. Waye wannan aƙidin da kuke bauta masu suna cikin matsalolinmu na Afirka. Addini, Larabawa su yi amfani da mu, can 'yan boko nasaru saboda sun mu wankin kwakwale. Kun gani yaƙin da za mu yi da yawa ne, iya da yawa, iya da yawa yaƙin da za mu yi. To Allah ka samu dace. Kenan wannan shine ababe wanda na kawo muku a yau. Kun gani dai, tunda matsalar gida na ce muku ta hisha mini kai, ta Gabas ta Tsakiya an yi dai shar, an ce an tsagaita wuta, amma na ce muku za a koma, saboda shaidan Yahu ya hodi ya sa condition kin da daman shi ba respectance ba zai yi. Yahudu ba a taɓa ba ɗaukan alkawali da shi ya cika. Don haka kenan kalmi yaudar kanmu. Duk wanda ke tsammani Isra'ila za ta cika alkawalin wannan na tsagaita wuta, to bai san ba ma ina ne duniya ta sa gaba. Isra'ila babu wata doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya da ta yi respecting tun da aka yi creating ƙinta, tun da aka gina ta, tun da aka yi foundation ita wannan État d'Israel kin and 1948, hal yanzu Isra'ila bata taɓa ba bin wata doka ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Kun ga ai lokacin da aka yi an 48, ai sun yaƙi wanda ake cema Annaqaba, la grande catastrophe, wanda suka ta kashe Larabawa. To tun daga wannan lokacin suna kashe Larabawa ne. Aka zo guerre de 56, aka zo guerre de, gashi da suna, 57, aka zo guerre de 67, ha wanda aka ita ce guerre de 6 jours, wanda suka kwakwace ƙasashen Laraba a kwana 6 suka ragargaje su. Aka zo gashi nan aka yi Deir Yassin. Deir Yassin ita ce 48, Annaqaba, Deir Yassin, garin da suka je suka fara kakkashe Larabawa. Aka zo 73, a babu accord kin da ba a yi ba da su. An yi Camp David Accord, an yi Oslo Accord, ba wani accord da suke respecte Yahudawa. In ka koma Qur'ani zaka ga haka Allah ya hudi, kuma su ne a yau ma. To dan me zaka bata ma kanka lokaci? Ka san Majalisar Ɗinkin Duniya ga abin da suka mata, he ka karanta Qur'ani kuma ka gane, he ka karanta eschatology kuma, to a lokacin zaka gane matsala ta Gabas ta Tsakiya. In ba haka ba, dan wani ka karanta kawai abin da ya faru ko Majalisar Ɗinkin Duniya ko ni, ba za ka taɓa ba gane abin da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya. To Allah ka sa mu dace, Allah ka taimake mu. Zan dakata daga nan. Waɗanda suke so su ƙara abin ne kin su faɗaɗa sani a game da wannan fanni, sai ku bibiye ni a bisa kan sauran kafafe wanda in na samu dama nake hutawa, kamar Ahalar Riyadu Salihin. Wannan ana eschatology a nan. To aka baje maka eschatology sai ka gane duniya ma abin da ke faruwa. Ƙasashen Larabawa tun daga Sykes Picot yanda aka gingina su, les monarchies du Golfe yanda aka yi su, da yawa zaka gane abin da ke faruwa a yau. Abin da ya sa wa'ansu accord tsakanin Amurka da Saudi Arabia, Amurka da ita da Qatar ko Ingila da sauran waɗannan ƙasashe waɗanda suke under Sykes-Picot Agreement, duka an wannan Balfour Declaration da aka yi, Lord Balfour, kafin a gina Isra'ila, me aka yi, Weizmann ya aka yi, duka waɗannan waɗanda suke bibiya ta su koma baya. Ku koma baya, duk na fashin bakin wannan duk tun daga yaƙin duniya na farko abin da ke faruwa, duka accord da aka yi sun yi tun daga yaƙin duniya na farko hal yaƙin duniya na biyu, ba wani accord wanda bai ba fashin bakin shi. Daga ita World Bank king, ita ce wadda ake cewa Banque Mondiale, da su da gashi da suna FMI ko, duka na gaya muku ina aka gina su, menene manufarsu da aka gina su, saboda suwa aka yi su, duka na muku. A ICG na yi shi, don me aka yi shi, duka na yi, ko ba haka ba? To wannan duka su ne zaka ce in zaka zo en matière d'analyse géopolitique ko relation internationale, wayannan duka accord kin ne, duka za a koya maka a wani jami'a, a wani waye. To in su kaɗai ka sani, ba za ka taɓa gane matsalar Gabas ta Tsakiya. Sai ka koma kuma eschatology. To Allah ka samu dace. Da haka zan dakata daga nan. Abinda muka yi daidai ga madakatar ne daga Allah, abinda muka yi kuskure karamci ne na ilimi da tuntuɓar harshe da shedan. To assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.